Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawa. Sunana Zainab Mai Agogo, kuma har yanzu muna cikin littafin Nazir wallafar Jamila Umar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Nazir da Nusaiba sai da suka raya sunna sannan suka fito suka ci abinci. Yau ɗin ma mulkin Nazir ne ya motsa, inda Nusaiba ce ta kai masa abincin bedroom. Jidda kuwa kwana ta yi tana kuka, babu mai lallashinta. A dole ta haƙura da kukan tunda ta san ita ce a wahale. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Jidda ta fito ne da wani sabon salo. Jidda ta fito ne da wani sabon salon zama kamar tsirara, wanda Nusaiba ko tak ba ta ce mata. Ta sha kallonta amma ba ta biye mata. Wani lokacin idan ta zo wucewa sai ta bangaje ta, ko kuma idan ta ɗora girki a kicin ta zo ta sauke mata ta ɗora indomi, ko kuma sai ta gama girki ta zo ta ja plate ta ɗiba. Abin na damun Nusaiba, amma koma menene ta san neman magana take yi, shi yasa ta tattara ta watsar. Shi ko Nazir mantawa ma yake da wata halitta wai ita Jidda, in ba ganin ta yayi ba. Kai ko gaishe shi ta yi ma ba koyaushe yake amsawa ba. Saboda shi tun asali yarinyar ba ta burge shi saboda shegen rawar kanta yayi yawa. Sannan kuma gashi yana lura da duk wani motsinta saboda yarinyar ba ta da kamun kai. To yau kimanin sati ɗaya kenan da zuwan Jidda. Duk wani salo da makirci da kissa ta fito da shi, amma ba ta yi nasara ba. Domin Nusaiba ba ta biye mata, ballantana Nazir da ta san ko karen hauka ta sha ba za ta tunkare shi ba. Yau ɗin Jidda ta yi alkawarin ƙure haƙurin Nusaiba. Shi yasa tun safe ta fito falo tana zaman jiranta. Abin da Jidda bata sani ba, yau Nazir bai fita aiki ba, yana gida. Ita kuma sai take ganin kamar ya fita. Shi yasa sai wajen ƙarfe 8 sannan Nusaiba ta fito domin yi musu abin da za su karya. Sanye take da rigar bacci mai ruwan hoda wacce take da ɗan tsawo, sai wata hula da ta sanya ta rufe kanta. Nan ta ga Jidda a zaune a falo. Amma sanin ba zamanta take yi ba sai ta share ta ta ƙarasa kicin. Ruwan nana ta fara ɗorawa sannan ta hau fere dankali. Sai ga Jidda tana shigowa ta karo Nusaiba. Sai da ta zo gab da ita ta wani bangaje ta, wanda kaɗan ya rage wukar da ke hannun Nusaiba ta faɗe mata hannu. Cike da mamaki Nusaiba ke binta da kallo, ranta ya ɓaci, amma sai ta danne zuciyarta. A'a, to sai me? Kawai sai Jidda ta sauke mata tukunyar da ta ɗora, ta ɗora wata. Ran Nusaiba ya kai ƙololuwa ɓaci, sai kawai ta kunna wani gas ɗin ta mai da shi nan. Tana ɗorawa Jidda ta sauke ta kashe gas ɗin. Za ta fita sai Nusaiba ta jawo kafaɗarta cikin fushi ta ce, "Baiwar Allah, me na yi miki ne? Amma kina gani na kunna kika zo kika sauke. Ganin bana son fitina yasa na bar miki wancan ɗin, yanzu kuma na kunna wani kin zo kin kashe min. Wannan wani irin wulaƙanci ne?" Nusaiba ta faɗa tana kallonta. Jidda ta wani fusge kafaɗarta ba ta yi wata wata ba ta tura Nusaiba ta faɗa cikin robar dankalin da take ferayewa suka baje a ƙasa. Nan Nusaiba ta ji wani abu ya taso mata, sai ta miƙe da sauri ta saka hannu za ta riƙo Jidda. Kawai sai Jidda ta ɗaga hannu ta sauke mata mari, ji kake tas. Marin da sai da Nusaiba ta sunkuya ta dafe kunci cike da mamaki. Bata gama ɗagowa ba ta ji ƙaran mari har guda uku lokaci ɗaya. Sannan kuma an yi bal da wani abu. Ihun da Jidda ta saka ne ya sa ta ɗagowa. Nazir ta gani a tsaye daga shi sai dogon wando, fuskar nan babu annuri. Ƙara nufar Jidda ya yi ya sa ƙafa ya taka ta bayan ya ƙara yin ƙwallo da ita. Kanta ya buga a kan kabinet ɗin kicin ɗin. Ta saki wani wahalallen ihu, kan ya fashe yana fitar da jini. Nazir cikin ɓacin rai da tsawa ya ce, "Ni sa'anki ne da za ki zo har gidana ki daki matata?" Ya faɗa yana nuna ta, sannan ya ci gaba da cewa, "Yau sai na koya miki hankali wallahi. Wanda ko nan gaba idan kika ganni sai kin yi shakka." Ƙoƙarin cire belt yake yi yana faɗin, "Sai na tabbatar na yi miki lahani yadda idan na tura ki gida babu wanda zai gane ki." Jidda na ganin haka ta ƙarasa ihu tana roƙonsa don Allah ya yi haƙuri. Nusaiba ce ta ƙarasa tana riƙe belt ɗin tana faɗin, "Haba Enhat, ba girman ka ba ne.
Me yasa zaka daki mace? Ka ƙyale ta, ta faɗa tana shafa ƙirjinsa. Kallon Nusaiba yayi, fushinsa na sauka. Jidda kuwa ta kanta take yi. Nazir ya kalle ta ya ce, "Maza maza ki kwashe kayanki ki bar gidan nan, na faɗa miki. Wallahi idan na fito na ganki zan baki mamaki. Banza kawai." Ya faɗa yana huci. Ɗaukan Nusaiba yayi cak suka fice daga kicin ɗin. Jidda kuwa kuka take yi sosai, da ƙyar ta iya tashi don ta doku sosai. Gashi goshinta sai zub da jini yake yi. Ɗaki ta koma ta hau haɗa kayanta domin ta san tabbas idan Nazir ya fito ya ganta sai ya canja mata kamanni. Dama momi kafin ta tafi ta bata kuɗi. Hakan ya sa tana gama kayanta ta fice tana kuka, ga goshi a fashe. Abin hawa ta samu ya kai ta har tasha ta hau motar Kano. Har aka kai Kano kuka take yi. Daga nan tashar Napep ta ɗauka har gida. Ammi ce ke zaune a falo ita da wata abokiyar aikinta suna magana. Mai gadi ya fara shigowa da kayan Jidda. Sannan ita ma ta biyo baya tana kuka kamar za ta mutu. Tana shigowa ta baje a ƙasan falon tana kiran sunan Momi. Ammi ta miƙe da sauri ta isa ga Jidda tana faɗin, "Jidda, lafiya kuwa? Ke da waye? Ko ke da Nazir ɗin ne?" Ta faɗa tana riƙo ta. Ganin jini a kan goshinta ya sa ta hau lallami tana faɗin, "Hatsari kika yi ne, Jidda?" Ta faɗa tana ƙare mata kallo. Hayaniyar da Momi ta ji ne ya fito da ita. Ganin Jidda kwance a ƙasa ga jini a goshinta ya sa ta ƙarasa da sauri tana faɗin, "Na shiga uku ni Zainaba, me zan gani haka?" Jidda na jin muryar Inna Zainaba ya sa ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, "Momi, kin ga yadda brother ya maida ni ko? Kin gani ko?" Ta faɗa tana zirarar da ƙwalla. Inna Zainaba ta ja ta tsaya tana kallon Jidda sannan ta ce, "Kan bala'i, kina nufin Nazir ɗin ne ya maida ke haka?" Ta faɗa tana riƙo ta. Jidda ta ƙara saka kuka, cikin kukan ta ce, "Shi ne Momi, ban masa komai ba, kawai dan na ce matarsa ta bani abinci shine ta hana ni, sannan kuma ta zazzage ni. Har da su Momi take haɗawa a zagin wallahi. Shine ni kuma ban mata magana ba, kawai ta mare ni. Wai dan na rama brother Nazir ya zo ya kama ni yana ta ƙwallo da ni yana duka na. Daga ƙarshe ya ce wai na bar masa gida." Ta ƙarashe faɗa tana kuka. Dafe kai Ammi da Inna Zainaba suka yi a tare. Sannan Inna Zainaba ta ce, "Kun gani ko? Kun ga abin da mara tarbiyyar ɗanku ya yi ko? Yanzu kun yarda da ɗiban albarkar da na ce ya yi min ko? To wallahi wannan karan matuƙar ba ku tsawatar masa ba sai na yi ƙararku a kotu. Alƙali ne kawai zai bi min haƙƙina." Ƙawar Ammi ta ce, "Asha, haba Hajiya, me ya kawo maganar kotu? Abu na gida kuma? Ai sai ku fahimci juna kawai." Hararayin na Zainabu ta zabga mata sannan ta ce, "Ke kuma wa kaza da gudun layya, ki bari a sako ki sannan ki tsoma bakinki." Jin haka ya sa ta miƙe rataye da jaka tana wa Ammi sallama ta fice. Iya ɓacin rai ran Ammi ya ɓaci. Waya kawai ta ɗaga ta kira Abba ta ce ya taho gida. Ita kuma Jidda aka bata taimakon gaggawa sannan aka yi mata dressing a wurin. Ko da Abba ya dawo da labarin Ammi ta tare shi, nan Abba ya ga yadda Jidda ta koma. Ammi ta ce, "Wallahi Abba Mustapha, Nazir bai kyauta ba. Ai ko ba komai Jidda kanwa take a gare shi. Ka kira shi ya zo ko don ka tuna masa da cewa yana cikin azabar Allah ne matuƙar bai gyara zamantakewarsa da matansa ba." Abba bai yi gaddama ba ya doka wa Nazir kira. Lokacin suna kwance ne shi da Nusaiba suna hira. Wayar ta fi kusa da Nusaiba, hakan ya sa ta ɗauko. Kallon ta ya ce, "Waye?" Ido ta zaro ta ce, "Mun bani, Abba ne." Tsam yayi sannan ya karɓi wayar. Ya ɗauka, maganar farko ta daki kunnensa. Abba ne ya ce, "Dukan abin da kake yi ka bar shi komai dare, ka zo ina jiran ka yau ɗin nan kai da iyalinka. Ba na son uzuri ko neman ban haƙuri, umarni ne nake baka ba wai shawara ba." Daga haka Abba ya datse kiran. Nusaiba ta kalle shi ta ce, "Lafiya kuwa?" Za ku ɗaka faɗa yayi sannan ya ce, "Babu, kyara mana kaya." Ta ce, "Kaya kuma? Kayan me?" Miƙewa yayi sannan ya ce, "Kano za mu je." Daga haka ya faɗa toilet. Jikin Nusaiba ya yi sanyi matuƙa domin ta san tafiyar Jidda ne kuma wanda bata ji daɗin hakan ba. Sai da suka yi tsiya da Nazir akan hakan. A gurguje suka shirya, Nusaiba ce ta ɗebi kayanta da ɗan yawa, shi ko kala biyu kawai ya ɗiba, sannan suka kulle gidan suka fito. Yau ɗin ma shi ya ja motar, saboda wannan karan Ili yana gida yana hutawarsa, ransa fes, kuma inda yake son boss ɗin nasa saboda yadda yake matuƙar ji da shi. Domin ko ya yi aiki ko bai yi ba, duk ƙarshen wata sai ya ga kuɗi cikin akaunt ɗinsa. Shi ya sa wannan karan Ili yake hutawarsa kawai, kuma hakan bai hana shi ya biya shi haƙƙinsa ba. Shi ya sa duk ruwa duk wahala Ili da Nazir ba sa rabuwa, saboda kowanne ya san amfanin ɗan uwansa.
Inna Zainaba kuwa maganganu kawai take yadawa akan ko dai a ɗauki mataki ko kuma ta yi ƙarar Nazir. Abba kallonta kawai yake yi, bai ce komai ba. Amma ya fara tunanin tabbas mutuwar mijin Inna Zainaba ya fara taɓa mata ƙwaƙwalwa. Ko kuma yana tunanin da shi aka haife ta. Domin abin nata ya daina bashi mamaki, sai ma tausaya mata da yake yi, don yana mata kallon mara lafiya ne. Su Nazir kuwa duk da gudun da suke makawa sai dare suka iso. Suna isowa harabar gidan suka ci karo da su Abba sun dawo daga masallacin sallar Isha'i. Gaisawar ma sama-sama suka yi saboda ganin fuskar Abba babu annuri. Haka ya ce su ƙaraso falon har da kawu da suke tare. Abba ya ce Ammi ta kira Inna Zainaba su zo ita da Jidda. Waje ta fito tana rangaji. Inna Zainaba na riƙe da ita ga bandage a kanta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta ji jiki. Musti na gefe zaune, kusa da shi kuma Aisha ce. Sai Abba da Ammi da ke zaune. Gefe ɗaya kuma Nazir ne durƙushe a ƙasa, gefen sa Nusaiba. Sun sunkuyar da kansu ƙasa kamar masu neman gafara. Inna Zainaba da Jidda ma suna zaune a gefe, wanda Jidda kanta ke kan cinyar Innan tana limshe idanu. Gyaran murya Abba yayi sannan ya fara da kiran sunan Nazir da kakkausan murya, wanda ba shi kaɗai ba ko Ammi sai da ta ɗago ta kalle shi. Nazir ya amsa da na'am bayan ya ɗago yana kallon Abba. Cikin dakakkiyar murya da tsantsar dattako Abba ya ce, "Yanzu Nazir, abin da kai ka kyauta?" Ya faɗa kai tsaye. Bai ba shi damar magana ba ya ce, "Ko kuwa abin da kai yaro mai tarbiyya wanda ya san mutuncin iyayensa da na gaba da shi zai yi? Ko kuwa dai raina mutane kai ne ni ban sani ba?" Abba yake ta masa waɗannan tambayoyi ransa a ɓace. Inna Zainaba ta taɓe fuska tana bin Nazir da Nusaiba da harara. Nazir da kalaman Abba suka sanyayar mai da gwiwa ya ɗago yana faɗin, "Wallahi Abba, ba haka ba ne." Rai a ɓace Abba ya katse shi da faɗin, "To yaya ne? Ko ka manta cewa kamar yadda Nusaiba take matarka haka ma Jidda take matarka? Kamar yadda za ka riƙe wa Nusaiba dukkan haƙƙoƙinta na aure, haka dolenka ka tsare wa Jidda nata, ko ka ƙi ko ka so kuwa." Abba ya faɗa cikin ɓacin rai. Shiru falon ya yi, kowa na kallon Abba. Nazir ya sunkuyar da kai yana faɗin, "Haka ne Abba, na yi kuskure. Amma ita Jiddan ta faɗa muku abin da ta yi? Kuma ni ban dake ta ba, kawai tsawatar mata na yi akan kar ta ƙara dukan matata," ya faɗa kai tsaye. Da kuwa Abba ya aika masa yana faɗin, "Ka ci gidanku, baka dake ta ba, wannan ciwon ubanka ne ya ji mata?" Kowa a falon sai da ya yi jim saboda yau ce rana ta farko da Abba ya yi zagi. Abba ya ƙara cewa, "Na ce maka ubanka ne ya ji mata ciwon?" Girgiza kai Nazir yayi yana faɗin, "I'm sorry Abba, na yi kuskure, kuma da yardar Allah ba zan ƙara ba." Ya faɗa yana ƙasƙantar da kai. Nusaiba ta ɗago tana kallon Abba sannan ta ce, "Haka ne Abba, mun yi kuskure, a yafe mana, ba za mu ƙara ba insha Allah." Abba ya sauke ajiyar zuciya, fushinsa ya sauka. Ammi ta ɗan cije baki a ranta ta ce, "Nazir sarkin laifi, ga ladabin dole." Cikin sanyin murya Abba ya ce, "Tsiyata da kai, ka san lagona, baka iya bani haƙuri ba, saboda ka san bana dukanka ko?" Ya faɗa yana kallonsa. Dariya ce ta kama Musti da Ammi, shi ko Nazir sake haɗe rai ya ce, "Allah ya huci ran mai girma VC, insha Allah ba za mu ƙara ba, ba sai ta kai ga duka ba." Dariya ce ta kama Abba har sai da ya ɗan dara. Kowa ma sai da ya dara a ɗakin banda Inna Zainaba wacce ke ta harare-harare. Nasiha Abba ya ci gaba da yi musu sannan daga ƙarshe ya ce, "Bisa adalci, tunda Nusaiba ta daɗe a gunka to za ka bar ta a nan. In ka tashi tafiya sai ka tafi da Jidda. Kaga kenan bayan Jidda ta dawo sai ka koma da ita Nusaiban." Nazir da Nusaiba suka kalli juna don hukuncin ya yi musu tsauri matuƙa. Nazir ya ɗago da zummar zai yi magana, amma sai suka haɗa ido da Ammi ta girgiza masa kai, akan dole ya yi shiru, amma ƙasar ransa kamar ya kama da wuta. Ita kuwa Jidda da Inna Zainaba ransu fes abinsu, domin abin ya yi musu daɗi. Nan da nan Inna Zainaba ta hau washe baki tana faɗin, "Haba, ai wannan shine adalci, ba wai mutum ɗaya ya ta zuwa ba, tunda ya kama matan nan guda biyu ne ai sai a raba. Yaya wallahi ka yi min daidai, Allah dai ya saka maka." Ta faɗa tana dariya. Abba ya ce amin ya jinjina kai, domin fa shiya yanzu kaf Inna Zainaba ta daina bashi mamaki ko kaɗan. Abba ne ya ga yadda Nusaiba ta koma, nan ya shiga bata baki. Nusaiba ta ce, "Babu komai Abba, ai hakan shine adalci." Albarka Abba ya ta sa musu sannan ya sallami kowa. Sai ga Jidda mai langwabewa ta miƙe, ita ce akan gaba wajen shigewa ɗaki. Inna kuma ta rufa mata baya. Suna shiga ɗaki Jidda ta ce, "Momi, ban in sha."
Ji kake tas sun kashe da tafi kamar wasu ƙawaye. Inna Zainaba ta ce, "Komai ya yi daidai. Kin ga yanzu za ku koma daga ke sai shi. Yanzu komai ya rage gare ki." Dariya Jidda ta sheƙe da shi domin har ta hango kanta a faffaɗin ƙirjin Nazir tana zuba masa shagwaɓa. Nazir kuwa da Jidda gidansu suka isa, kowannensu fuskarsu babu walwala. Nusaiba tun tana danne abin har ya kasa ɓoyuwa ta shiga rera kuka domin ta saba da Nazir. Ba ta jin za ta iya zama ita kaɗai a yanzu. Shi ma ɗin daurewa kawai yake yi, domin inda shi ne ya samu damar kukan to da ya gode wa Allah. Kwana yayi yana lallashi da ban baki, sai da safe ne ma ya samu ta ɗan sauka saboda tun jiya suna cikin damuwa. Bai da niyyar ƙara kwana saboda tun wajen 12 ya wa Ilu waya akan ya zo su tafi. Tunda Nusaiba ta ji zancen tafiya take ta faman kuka. Ya yi lallashin duniyar nan amma ta ƙi yin shiru. Tuni Ilu ya iso, ita ma tuntuni Jidda ta gama shiryawa, shi kawai ake jira, babu yadda ya iya. Nusaiba na kwance share-share a kan gado tana shashshekar kuka. Haka ya zare jikinsa a nata yana faɗin, "Don Allah ki bar kukan nan, sati 2 ne kawai zan yi, na zo mu koma tare, na miki alƙawari." Ya faɗa yana share mata hawaye. Kisan ɗin goshinta ya yi sannan ya ce, "Ki kular min da kanki kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi tana hawaye. Hannunsa na ƙanƙama da juna nan ya sake ta ya sakala jakarsa ya fice jikinsa a sanyaye. Yana fitowa ya faɗa mota. Ili ya ja suka fice daga gidan. Sallau yana masa a dawo lafiya. Ko shiga gidansu Ammi bai yi ba. Daga bakin gate ya ce Ili ya tsaya ya yi horn. To da masu Jidda tuna an shirya. Nan aka yo waje. Ili ya buɗe mata boot ta loda kayanta. Har bakin mota Inna Zainaba da Aisha suka rako ta. Inna Zainaba sai jaddada mata take kada fa ta ƙi yin amfani da maganganunta. Ko da ta shiga motar ko kallo bata ishe shi ba, domin shi yana ma gaba ne ita kuma tana baya. Karatun jaridarsa kawai yake ya ba banza ajiyarta. Ili ne ma ya gaishe ta ta amsa a gadarance. Shi ɗin ma ƙin gaishe shi ta yi a ranta tana cewa ni ma yana da aji. Suna isa Abuja ko gidan bai shiga ba. Jidda kawai suka ajiye, Ili ya fito mata da kayanta suka wuce wajen aiki. Jidda ta ji ba daɗi domin ta tabbata inda Nusaiba ce wallahi ba zai je aiki yau ba. Amma ba komai, akwai lokaci. Dama ya riga da ya bata makullin, ita ce ta buɗe ta shiga da kayan nata. Kai tsaye bedroom ɗin shi ta nufa da kayan. Bayan ta kai tsakiyar bedroom ɗin ta hau juyi tana dariya. Sannan ta faɗa kan gadon tana faɗin, "Komai nisan jefa ƙasa zai faɗo. Kamar yadda nake kwance a kan gadon nan, haka zan ga Nazir a kaina." Nusaiba kuwa Nazir na ficewa ta saki wani marayan kuka wanda babu mai lallashinta. Bakin ciki tare da kewa sun taru sun mata yawa. Sai yamma ta tashi ta yi wanka ta tafi gidan anti suka sha hirarsu. Antin ma ta yi mata nasiha sosai akan ta yi haƙuri ta kuma ɗora mijinta akan hanyar adalci. Haka ma Ammi ta dinga yi wa Nusaiba nasiha cikin hikima da dabara. Har ta kai dare a gidan sannan ta koma gidan. Miss call ɗin Nazir ta gani ritita a wayar, tana gani ta yi banza da shi ta ma kashe wayar. Kawai ta koma ta kwanta. A ranta tana jin kaso mafi yawa daga damuwarta ya yaye. Ita kuwa Jidda sai yamma ta tashi. Ko fa share gidan bata yi ba ta shiga kicin. Ta shiga kicin. Gashi ba iya girkin ta yi ba, sai kawai ta dafa indomi ta juye a kula, wai ta ajiye wa miji. Wanka ta je ta yau ta saka riga da wando Pakistan, kai ko ɗan kwali babu, ta yada zango a falo, wai ita ga isasshiya. Sai bayan sallar isha sannan Nazir ya shigo gida, domin yau ɗin shi ke da labaran ƙarfe 8. Ko da ta buɗe ƙofar tana ƙoƙarin karɓar jakar hannunsa ya hana ta, sai ma raɓawa da yi ta gefe ya wuce. Taɓe baki ta yi sannan ta ce, "Ka ji da shi dai, ‘yar so ɗin ai ba ta nan." Yana shiga bedroom ɗin da kayanta ya fara cin karo, ransa ya matuƙar ɓaci, bai san lokacin da ya fito yana ƙwala mata kira ba. Tana zaune a falo ta ɗago ta kalle shi kai tsaye ya ce, "Me yasa kika shigar min ɗaki?" Miƙewa ta yi tana tako ɗaiɗai ta iso gabansa ta tsaya sannan ta ce, "Ɗaki kuma? Ko dai ɗakinmu?" Harara ya zabga mata sannan ya ce, "Ki maza ki kwashe komai naki. Ki maza ki kwashe komai ki koma inda kika zauna da farko. Don ɗaki na banda Nusaiba wallahi ban yarje wa kowace zama a cikinsa ba." Daga haka kawai ya fice daga gidan gaba ɗaya. A da Jidda bata so komawa ɗaya ɗakin ba, amma ko me ta tuna sai ta mai da kayan nata ta gyara can ɗakin. Ranar dai har ta kwana babu Nazir babu alamunsa. Shi ko restaurant ya je ya ci abinci sannan ya dawo ya yi shafa'i da wuturi kawai ya koma ya kwanta. Washe gari tun asuba ya doka wa Nusaiba kira. Bayan ta ɗauka ya hau yi mata faɗan ƙin ɗaga kiransa da bata yi ba jiya.
Har ya gama bata ce komai ba. Sai da ya gama sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, "Na yi missing ɗinki sosai," ya faɗa cikin muryar kasala. Murmushin yaƙe ta yi sannan ta ce, "Ni ma haka ‘yan hat, amma kai da kake da amarya sabuwa gal a leda." Mur ya sha kamar yana gabanta sannan ya ce, "Wallahi kada ki ƙara faɗa min haka, wato wulaƙanci zaki min saboda na kira ki?" Ya faɗa yana nuna mata fushinsa. Saurin cewa ta yi, "Afuwan mijin Nusaiba, ba zan ƙara ba. Ai gaskiya na faɗa, kuma mai amarya mai zai yi da wacce?" Bata ƙarasa ba kawai ya katse kiran. Ƙara kiransa ta yi amma ya ƙi ɗauka. Dariya kawai ta yi ita kaɗai sannan ta tura masa text. "I'm sorry Enhat, ba zan ƙara ɓata maka rai ba. Ina son dama na tambaye ka zan je duba innata. Domin ka san tun suna ban koma ba." Tana tura masa ta ta jiran amsa amma shiru, kuma ya gani amma ya share ta. Sai zuwa dare sannan ta ga message ɗinsa. "Allah ya kiyaye hanya. Sannan kwana 3 na yarje miki ki yi, kuma ban yarda daga gidan inna ba ki je ko ina. Ki gaishe min da inna kafin na zo." Lokacin da ta ga message ɗin ta kira shi amma ya ki ɗauka. Daga ƙarshe ma busy yake gaya mata. Ta san fushi yake da ita, sai kawai ta share shi ita ma nan ta fara shirin zuwa Zaria. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White Blood.